Maƙociya! Zo. Na'am, ƙaraso mana. Lafiya lau, cefane kika yo ne?
Wallahi na ɗan zo cefane ne.
Ya, gida zaki?
Eh, gida zan tafi.
To ƙaraso sai mu ƙarasa gida ko?
A'a, to na gode.
Ki ta haƙuri fa da shi. Kin san fa wasu mazan haka suke da karatunki da komai.
To ya zan yi?
Yawwa, ina da wasu ɗinkuna na ce bari in gwada hannunki na ga. Za ki ga dogon yau wannan dogon rigar shine measurement ɗin.
Oho, na gani.
Dogayen riguna, dogin riguna guda biyu zaki mun.
To kina son mai aljihu?
Kamar kin sani yawanci kayayyaki na ma ne duk da aljihu, amma dai wa'annan bana ina son a ɗan canja mun style, ke man kaftan guda ɗaya, ɗayan kuma ke man pieces da shi.
To shikenan, insha Allah.
Nawa kuɗin ɗinki na?
A'a, ki ba da dai duk abin da ya samu.
Ni fa gaskiya za to za ki fa kore ni, maganar gaskiya. Ba za ki ce kawai in ba da abin da ya samu, wannan ai ba sana'a ba, ba sana'a kike ba ke.
A'a wallahi, ai mun riga mun zama ɗaya. Kawai ki ba da dai yadda ya samu.
To shikenan tunda kin matsa. Gashi 10,000 ne na, Allah ya sa dai ban toye hakkinki ba.
10,000? Tab, ai 10,000 yayi yawa. Bari dai in ɗauki 4,000. Wannan kam dai gashi. Amma 10,000, 10,000 ai yayi yawa kuɗin ɗinkin nan.
A'a Maimunatu, 4,000 kuma?
Ai yayi yawa.
Kai, kin san nawa ake mana ku a shaguna?
A'a.
6,000 fa, 5,000 ake mana dogayen riguna a shago.
6,000? Tab. Ni dai na 2,000 ya isa.
To, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa dai zai bi jikina ɗinkin. Kin ga idan na ji daɗin ɗinki sai in daina zuwa wajen shi in dinga kawo maki, tunda ke ga ki kusa da gida. Da kina kitso, wannan miskilin mijin naki ya zo ya hana ki, kuma ɗinkin ma ki zo kina tauye kanki.
Wallahi ni tsoron ma ran da Kamis zai gaji da ɗinkin nan nake yi.
Wai kina nufin ɗinkin ma sai ya hana ki a cikin gida?
Wallahi sai ya iya hana ni.
Haba dai, wasa kenan. Ke ma idan ya hana ki kuma sai ki hana?
To ya zan yi? Ni ban san me dalilin da yasa duk wani abin ci gaba na idan ya zo Kamis baya so ba. Gashi kuma ban san kowa a nan ba. Ya hana ni zuwa ko ina. Sannan ya hana ni aiki. Sana'an da nake yi din ma sai ya ce min baya so, wai saboda bai san mutane, saboda gulma. Na rasa me yasa Kamis yake wannan abun wallahi.
Ƙarya yake wallahi. Faɗa miki ne kawai ba zai ba, amma wallahi hassada yake miki. Rabu da wasu mazan na yanzu da suke hana matansu kasuwanci ko kuma aiki. Wallahi saboda tsoron kar su zo su fi su arziki ne.
Allah sarki. To ni idan na samu duniyan ma zan guje shi ne? Banda abin shi, ni ai abu biyu ne kawai a rayuwana: in taimaki iyayena, in taimake shi shi kanshi mijin nawa. Na rasa gane inda Kamis ya dosa wallahi.
Ke kika san wannan yaran, amma shi bai sani ba. Shi yasa tun farko nace ki sanar da iyayenki halin da kike ciki, amma kika tsaya nuku-nuku.
Ba na son in tayar da hankalinsu, saboda iyayena sun san cewa Kamis ya amince da cewa idan mun yi aure zan ci gaba da aiki. To ya kike tunanin idan na je na ce musu Kamis bai amince ba, bayan da bakina na gaya musu cewa Kamis ya yarda idan na aure shi zan ci gaba da aiki? Ban san me yasa Kamis yake irin wa'innan abun ba wallahi.
To, Maimunatu, Allah ya rufe asiri, ke ma yanzu ki shiga gida, Allah kuma ya ƙara miki haƙurin zama da shi. Ki shiga kar ya zo ya same mu.
To shikenan, ba damuwa.
To na gode, Allah ya saka.
Baffa.
Na'am Kamis.
Dan Allah ka yi haƙuri saboda na ɗauki alkawari kuma ban cika ba.
Allah sarki. Ai babu damuwa Kamis. Kowa ya riga da ya san yanayin aikin albashi, musamman ma ku da kuke aikin kamfani. Wallahi kaka damu, duk lokacin da Allah ya sa suka biya ku sai ka kawo mun, ba matsala.
To shikenan, na ji daɗi da ka fahimce ni. Sannan kuma ina mai ƙara neman wata alfarmar, a yi haƙuri. Ina neman dai ƙarin aron 5,000 ne, kar a gaji da ni. Saboda wallahi ba a yi mana albashin ba, kuma shine dai abubuwan dai suka rincaɓe mun. Shine na ce bara in zo in same ka.
To Kamis, anya kana ganin abin nan ba za su maka yawa ba kuwa? Wannan ba shine karo na farko da na baka aron kuɗi ba a misali. Idan na baka yanzu ya zama sau uku kenan kana karɓa. Kana ga ba za ka takura kanka ba har kafin wannan daga albashin wannan wata ɗayan da yake za ka karɓa?
Eh, ba matsala, domin ina sa ran za a yi mana ƙarin albashi ma wannan watan. To na tabbata in Allah ya yarda za su isa har na sauke duk nauyin da yake kaina. Domin ba na so Monday ta yi ban gyara mashin ɗina ba, yana wajen gyara. Kuma na tabbata Maimunatu shiru ta yi mun, don kayan abinci ma na yi imanin sun yi ƙasa.
To, ai ka gani, ai kaga abin da nake gaya maka. Ita fa rayuwar aure da kake gani ba a mata fafa ko kuma ƙarya. Zama ne ake na rufin asiri tsakanin mace da namiji. Cuɗe ni in cuɗe ka ake yi, sai kaga an zauna lafiya ba wata matsala gaskiya.
Eh, I'm sorry, ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi a nan shine tintini da ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'a ko kuma ka bata ta nemi aiki tana aiki, ba za ku samu matsala ba. Ka ga nan da matata Farida muna da kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Ina karɓan aron kuɗi a gurinta, ita ma tana karɓan aron kuɗi a gurina. Kuma yanda nake matsayin mijinta ban taɓa tauye mata hakkinta na hana ta kuɗinta ba. Ina samu nake bai mata da kuɗinta. Sannan kuma wani lokacin ma ita idan ta karɓa a gurina nakan yafe mata. Kaka ba wata matsala kenan, lafiya lau muke zaune.
Haba baffa, haba baffa, amma ka bani mamaki wallahi. Yanzu saboda lalacewa baffa, a wajen matarka kake cin bashi?
To haramun ne hakan?
Ba haramun ba ne, amma na tabbata wannan zai iya zama makaruhi.
Kai.
Daga na faɗi gaskiya shikenan na baka dariya?
Ƙwarai kuwa.
To amma ka bani mamaki gaskiya baffa. Ai ni da kake gani na a haka ba zan taɓa cin bashi a wajen matata ba. Amma yadda ka bani mamaki duk daɗewarka da aure baffa, a ce baka gama sanin halin mata ba, a ce wai a wajen matarka za ka dinga cin bashi.
Kamis, barin gaya maka. Kawai ya gaya maka cewa ana gama sanin halin mata? Ai mace za ka iya shekara 100 da ita kuna tare, wallahi dare ɗaya za ta fito maka da wani halinta wanda baka sani ba. In gaya maka gaskiya. Haka zalika dole za ka iya samun wani sabon karatu wanda baka santa da shi ba. Su ba mata da kake gani ko, wallahi ba sa so a dinga takura musu. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya baffa kana ruwa. Amma yanzu dai zan samu kuɗin nan ko ba zan samu ba?
To ba zan iya cewa ba za ka samu ba, za ka samu, amma gaskiya ina da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine sai dai idan ka tabbatar cewa za ka kawo min kuɗi na duka kuma a tare.
Na gaya maka baka da matsala baffa. Har ƙarin albashi ina sa ran za a yi mana wannan watan kamar yadda na gaya maka. Kuma in Allah yadda ana bani zan haɗa maka kuɗinka cif in sauke nauyi.
Allah ya sa. Amma Kamis, in baka shawara ma in za ka yadda.
Eh, idan ta yi daidai da ra'ayina ina jin ka.
Ni cewa ne a gaina me zai hana ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'a ta neman kuɗi ko kuma ka bata ta yi aiki? Saboda abin da zan gaya ma gaskiyar magana shine duk layin nan da kake gani babu wanda bai san halin da iyalinka suke ciki ba. Ka takura mata, ka hana ta neman kuɗi, ka hana ta aiki, kuma kai baka da shi baka ɗaukar ɗawainiyar ta baka mata. Kaga wannan dalilin ne yasa har ka fito waje kake neman bashi. Kaga ita inda tana da shi a ciki ai ba za ka fito neman bashi ba. Gaskiya yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka daina, kar Allah ya kama ka da hakkinta wallahi.
Dan Allah ka dakata ba. Dan na nemi aron kuɗi a wurinka shine har sai ka shiga hurumin iyalina, hurumin da ba naka ba? Haba. Ko na taɓa ƙwanƙwasa gidanka na zo da kwano na ne ka bani wani abinci?
A'a, me da wukar? Ni fa kwata-kwata lissafi na ma inda ka je ba can nake ba. Daga baka shawara, shawara ce na baka. In kaga za ka ɗauka ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ba kalas shikenan.
To ba ta mun ba.
Barin je to barin je in kawo maka zauna. A'a, daga shawara kuma sai kuma a balbalen da ya kaka dawo.
Kamis.
Ya dai?
Kana so in gaya maka dalilin da yasa baka amsa gaisuwa ta ba ko kuma mu je a haka?
Tunda kin san dalilin da yasa ban amsa ba, ai asarar lokaci ne, mu je a hakan kawai.
Idan muka tafi a hakan, zaka dawwama cikin fargaba.
Fargabar me zan yi? Bayan na san illar abin da yake kawo ki, kuma na san maganinsa.
Matarka ce, kana da iko a kanta, amma hakan bai baka damar gallaza mata ba.
Kin burge ni, saboda ina so in ga maƙiyina ya fito fili kamar yadda kika yi. Wannan dalilin shi yasa ba za ki taɓa ganin sakin fuskata ba.
Bana fatan na ga sakin fuskanka, domin matarka ma bata gani ba, kuma amma fa kai ma zai yi wahala ka ga murmushin nasara.
Saboda kin kasa ganin ranar da Maimunatu za ta ɗau zugar ki ba? Mijinki ya buɗe miki ƙofar shiga wuta, kullum kina yawo a tafa kamar wata makauniyar akuya.
Ga ƙofar shiga wuta na zaka buɗe? Mutukar baka daina gallazawa baiwar Allah ba, to a hanyar shiga wuta kake.
Maimunatu, wane ne yake ƙwanƙwasa mana ƙofa sassafe?
Wai haka gama?
Ina ruwanki idan na ƙarasa ko ban ƙarasa ba? Eh, tunda dai kin zaɓi ki takura mu.
‘Ya'yan Zainab ne suka zo karɓan ɗinkin su na anko ɗinsu. Kuma ɗaya ne ban gama ba, shine nace su je su dawo.
Maimunatu, na lura ƙwaƙwalwar kifi gare ki. Yes? Idan ba mai kunnen ƙashi ba, ya kamata a ce a gidan nan kin fahimci duk wani abu da nake so da wanda ba na so. Ido kawai na zuba miki. Na yi tunanin ko za ki yi hankalin tantance abin da nake so da wanda ba na so. Amma na lura ba za ki taɓa fahimta ba.
Na ga kitso ne ka hana ni. To me laifina kuma dan ina ɗinki?
Ta yaya zan ƙarasa aikina cikin sauƙi bayan kin zo kina cika min kunne da ƙara?
Idan abin karyawa ne, na riga na haɗa tun ɗazu, saboda ka ce min kana aikin ofis ne kuma gobe ake buƙata Monday, shi yasa ban kawo maka ba.
Na faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na faɗa miki da duk wani yare da za ki iya fahimta, amma kin ƙi ki fahimta. Sai ka ce da dusa nake ciyar da ke ba da abinci ba? Yi miki bayani. Wannan kayan duk da kike zuwa ki baza a wajen nan, na gaya miki ba na so. Ki tattara kayan su ki fitar musu da shi. Sannan wannan keken ba na son ƙararsa, daga nan zuwa yamma ki san yadda za ki siyar da shi tun yana da darajarsa, ko kuma in sassara shi, kin ga kya fi jin daɗin siyarwa da 'yan gwangwan.
Ka dubi girman Allah, kar ka zama silan durƙushewa ta. Wannan ɗinkin ya karɓe ni. Sannan kuma shine dalilin da ya ɗebe min kewa na rashin aiki da ka hana ni a zuciyata. Don Allah, ka taimaka min na ƙarasa musu wannan ɗinki.
Kin san Allah? Kina ji na? Wallahi ko wannan ɗinkin da kike yi shi yake ciyar da mu a gidan nan. Allah daga yau an daina shi. In dai ni ne mijinki.
Sun riga sun ba da kuɗin ɗinkin su kuma na cinye su. Da shi ma na sai man gyaɗa galan ɗaya muke amfani da shi. Kamis, kaga ba a muku albashi ba, shi yasa na sai man gyaɗan. Kuma anko ne saura ɗaya ne in ƙarasa. Dan girman Allah ka bar ni in ƙarasa musu wannan ɗinkin. Yanzu idan ban ƙarasa ba, ina zan samu kuɗin da zan biya su kuɗin su?
Wannan kuma ke kika sani, tunda dai ba a aljihuna kika zuba kuɗin ba.
Amma kuma abin amfani na gida na siya da kuɗin ko.
An zo wajen. Ai dama nan nake so a zo. Wato daga fara yin sana'ar taki har kin fara goranta min dan kin sai wani mai ko? To ai ba ni na sa kiki siya ba. Kuma ko ce miki ne ba ni da kuɗin da zan siya. Ko kuma kin gaya min cewar mai ya ƙare.
To ai saboda na ga duk yi wa kai ne.
Sai kuma aka ce miki ba ni da kuɗi ko? To bari ki ji. Kafin zuwa dare ki san yadda za ki yi da wannan keken mutuƙar kina son sa.
Don girman Allah ka bari in ƙarasa musu guda ɗayan nan. Sun riga sun bani kuɗin su. Idan ban ƙarasa musu ba, ina zan samu kuɗin su da zan biya su?
To shikenan, shikenan. Na bar ki dan girman Allah. Amma kafin nan ki kawo min abinci sannan ki dafa min ruwa daga nan zuwa dare na bar ki ƙara.
Ya Allah kana gani. Ya Allah ka saka mu akan zaluncin da wannan bawan naka yake mu.
Wai menene dalilin buɗe wannan kamfanin namu ne?
Domin samar da matasa aikin yi domin rage ƙaruwar zaman banza.
To kuwa ina fargaban lokacin da za mu zo mu rufe wannan kamfanin saboda wasu dalilai da na hango.
Waɗanne dalilai ne haka, yallaɓai?
Sanin kanka ne, ka san irin asarar da muka tafka a waccan shekarar. Wannan asarar kuma haka ta dinga bibiyar mu har sai da ta shigo wannan shekarar. Duk saboda zummar mu tallafawa, mu taimaka kuma mu tallafawa matasa. Amma wai haka za mu ci gaba da wannan asarar ne? Kuma gwamnati ta yi biris ta ƙyale mu ta yi mana shiru?
Ina ganin wannan ya faru ne a dalilin karyewa da faɗuwar darajar naira a duniya. Sannan kuma dalar Amerika ta yi tashin gwauron zabi. Komai da ita muke yi. Kuma hakan ya faru ne a dalilin wasu matakai da gwamnati ta ɗauka.
Lallai wayannan matakan ko ba su yi daidai ba. Sun yi tsauri. Kuma gaba ɗayansu lalle sun tabbatar cewa dole business ya dinga crippling, yana durƙushewa. Sannan kuma ya dakatar da manufarmu na tallafawa ƙasarmu. Ya dai kamata a ce yanzu mun daina zargin kawunanmu akan lalacewar abubuwa da kuma taɓarɓarewar rayuwa.
I'm very sorry, Hamis. Ni kaina ban ji daɗin wannan saƙon ba. Domin har yanzu maganar da nake maka a cikin takaici nake na zan yi losing ɗin haziƙin ma'aikaci irinka.
Amma manaja, a rasa wanda za a rage duk faɗin kamfanin nan sai ni?
Kamis, kai kanka ka san yadda sha'anin tafiyar da kamfani yake. A kowane lokaci kamfani zai iya cewa yana buƙatar a ɗauki ma'aikata. Sannan a kowane lokaci kamfani zai iya cewa a rage ma'aikata saboda samun mafita idan ya shiga wani hali. Kuma ina mai tabbatar maka ba kai kaɗai wannan abin zai shafa ba. Akwai yiwuwar za a taɓa ƙananan ma'aikata. Domin a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, Alhaji ya shiga wani hali na matsi ne. Shi ya saka ya ce a yi haka domin a rage ma'aikatan nan kar ya shiga haƙƙin wasu.
Don Allah a taimaka mu, ko wani ƙaramin guri ne wanda bai kai inda nake ba a maida ni. Wallahi idan aka sallame ni akwai matsala, ina da damuwa da yawa wallahi. Gashi kuɗin hayata ya ƙare, kuma ka riga ka sani tun kafin na yi aure nake zaune a gidan. Shi ya sa ka ga ko shekara ban yi ba kuɗin ya ƙare. A taimaka mun.
Kamis, kai kanka ka san cewa da yiwuwar haka wannan takardar ba za ta zo hannunka ba, sai dai in yi ƙoƙari na ga na canja maka ɓangare domin ba mu da matsala da kai a wannan kamfani. Kar ka manta lokacin da muka ɗauke ka aiki dama na gaya maka mun cike gurbin wani ma'aikacinmu ne da ya tafi ƙaro karatu, kuma da ya dawo daga ƙaro karatu ya dawo zai ci gaba da aikinsa, gudun kan mu sallame ka ko kuma mu losing ɗinka ya sa muka ɗauke ka muka mai da kai a matsayin mataimakinsa. Amma yanzu da aka shiga wannan halin, Alhaji ya zauna ya duba Ya tantance, sai ya ce duk mutumin da yake aiki a kamfani a matsayin mataimakin wani, to a sallame shi in dai har aikin da yake yi ba zai ba wancan da yake taimakawa wahala ba. To magana ta gaskiya shine kana ɗaya daga cikin waɗanda abin ya faɗo kansu. Ka yi haƙuri, Hamis.
To amma za a bani kuɗin wannan watan ko?
Ƙwarai kuwa, Hamis, da ka zo baka ganna aiki akan wannan kwamfutar ba, to ina fitar da sunayen mutanen da za a tantance ni. Sannan kuma zan fitar da boca na wanda za a ba albashi. Kana ciki. Insha Allahu a yau za ka ga albashinka, kai har da kuɗin sallama kama. Kamis, sai dai ka yi haƙuri. Amma in dai wata dama ta samu, insha Allahu zan yi ƙoƙari na neme ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ishe ka. Ka riƙe, Allah zai maka mafita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati.
Gaskiya, gaskiya jikina duk yayi sanyi. Jikina yayi sanyi. Wannan abin da ya faru da Kamis ya matuƙar ɗaga min hankali.
In ka kalli abun, wato ni ban san dalilin da ya sa Alhaji ya making wannan decision ɗin ba in a company like this. Kamata ya samu professionals su zauna su yi bincike a cikin ma'aikatan nan, waye aikinsa kamar ba shi da amfani, sai a flushing ɗinsa out.
Ka san cewa daga office ɗin manager direct wucewa yi. Ba dan Allah ya sa mun ci karo da shi a gate ba ko? Da ya tafi abin shi, ko sallama da ba za mu yi da shi ba. Wallahi ya ban tausayi, kar ka so ka ga fuskansa.
Kamis yana cikin gagarumar matsala. Ko kun san cewa ranar Juma'a da ta wuce shi da kansa ya zaunar da ni yake gaya min wani abu da ya shafe shi personal? Kusan cewa shi yake gaya min da bakinsa kuɗin hayar gidansa ya ƙare.
Yanzu meaning that cewa da yana aiki yanzu, in an biya salary zai using wannan kuɗin da aka bashi ya biya kuɗin haya gidansa. Yanzu kuma da baya aiki, ya zai yi?
Yanzu ƙarshen tafi sai dai su koma ƙauye, saboda daman ba su da wani reliable abin nan. Shine kawai yake aiki. Da hadibin matan tana aiki yanzu, kaga za ta ɗan replacing ta yi wani abu.
Ta wurin kansa da daƙiƙanci zan kira shi ma ko menene. Da ya bar matarsa tana aiki, kai ba aiki ba, ko saye da sayarwa take, yanzu da ya shiga wannan situation din shi kan support a family.
Kaga wannan shine dalilin da yasa kullum nake damunsa a kai. Da a ce yanzu yana aikin, kaga ya bata tana aiki, zai amfani da wannan damar, wasu responsibilities ɗinsa na gida za ta taking over har zuwa ran da zai balance.
Kai. Ani yanzu na ɗauki darasi mai ƙarfi daga kan Kamis. Baran yadda in repeating irin mistake ɗin da Kamis yi ba. Kaga dai matar da zan aura 'yar secondary school ce ko? Secondary kawai ta gama. But ba zan yadda in maimaita wannan mistake ɗin ba. Yanzu zan samu kuɗi in bata, ya zamanto dai na empowering ɗinta, tana da abin da ta dogara da shi.
Ba za ta taɓa zama haka ba. An wuce wannan lokacin. Haba.
Da ka kyauta wa kanka kuma da ka yi kanka gata. Domin ya mace da kake kalla, yin aiki a gurinta ko sana'a ba yana nufin ba ta cikakkiyar dama ba ne ba a hannunta. A'a, taimakon ka ne ka gina wa kanka wani ingantaccen family, domin dukkanin ɗan adam ɗin da ya yi nasara ko a addinance ko a rayuwa, ka je ka bincika a gefe, akwai wata mace jajirtacciya wadda ta tsaya masa ya samar wa kansa wannan ingantacciyar rayuwar.
Of course.
Zancen ka dutse.
Zancen ka dutse.
Wannan haka yake. Matsayar a matsayinka na namiji ka iya riƙe kanka. Ba ka da wani dalili da za ka kalli cewa wai matarka za ta girma tafi ka ko tafi ka kuɗi ko tafi ka ɗaukaka ko tafi ka menene. Ra'ayin riƙau ɗinsa shi ya janyo masa duk wannan masifar da yake ciki. Wataƙila ma hakkin matan ne yake binsa da ya takure ta ya hana ta sakat.
Kamis, Kamis, ko me yake faruwa ne? Duk ka ɗaga min hankali wallahi. Menene ke faruwa? In wani abu ne ka gaya min mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, me kai suka kore ka a gurin aiki? Nan na ga jiya ko bacci ba kai ba ka tsaya kana aikin su. Me kai haka suka kore ka a wurin aiki? Duk wannan kare aiki hakkin su da kake yi akan aikin su?
Me zan yi kuwa, Maimunatu? Ke shaida ce wurin ganin yadda nake kula da aikina. Amma ya zan yi, sunana ya fito a cikin ma'aikatan da aka rage. Bayan basussukan da ake bi na. Ki duba, Baffa yana bi na 25,000.
25,000.
Yau ne masa alƙawarin zan ba shi kuɗinsa. Ga baburina ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi kaga gidan nan ma kayan abincin mu ya ƙare, ba abin da muke da shi. Dama dalilin da yasa ban gaya maka ba, gai ne ba a muku albashi ba. Amma wallahi ba abin da muke da shi, ni ina ji a cikin gidan nan. To hana rantsuwa dai ina jin muna da manja. Bayan manja ba abin da muke da shi a cikin gidan nan.
Ya dai ka cike min ne, kana zuwa makarantar kuwa?
Yaya, ka manta ne? Tun sanda na faɗi qualifying fa na dakata da zuwa makaranta. Kuma ya kai ake jira ka zo ka ɗan turo wani abu ɗan samu ɗan koma makarantar.
To idan na turo kuɗi ta iska zan turo su? Kai da har yanzu baka da account? Eh? Na ga wani mai POS ya buɗe a layin nan, bari in zan fita sai mu je tare da kai in karɓa account ɗinsu, in ya so sai in tura maka, sai ka je ka karɓa ka biya.
Tam yaya.
Akwai wata matsalar kuma?
A'a wallahi ya.
To shikenan. Bari in ɗan baka wannan, ka ɗan riƙe.
Kuma dai? Tam yaya, godiya nake.
Amin ya Allah. Je sai na fito ɗin. To ina ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu.
Wala alhamdulillah, ya ayyuka?
Gashi har dare yayi ma so nake in koma saboda kin san da safe zan koma ofis.
Oh, yanzu in ka zo dai baka son daɗewa wallahi, ban san me yasa ba. Ina Maimunatin? Na ɗauka tare ma za ku zo da ita.
Kai ai tawowa da ita ba zai yiwu ba yanzu. Kin san aikin kamfani fa jaki work ne, ba sa barin ka ka huta. Ɗan lokacin ƙanƙani ne, shi yasa kika gani kuma shi yasa ma nake ɗan yo miki aiki akai akai.
Ai ko ka min aiki, ai ina so ni ma in ga ka zo na ganka ko kwana 2 ne ka zo ka ɗan yi haka dai in ganka, kaga ai yafi daɗi.
Kwana kuma, inna?
To, ka fi ƙarfin ka kwana a ƙauye ne yanzu?
Wane ni in ce na fi ƙarfin in kwana a asali na, inna? Kawai dai yanayin aiki ne ba zai yiwu ba.
Ka fi ƙarfin dai kawai ka kwana a gidan ƙasa ko yanzu. Ga ɓangaren can naka da ya kamata ka gyara amma abin ya gagara. Kana ganin yanzu kai ka samu aiki a birni. To ka sani zaman bariki ƙarya ne. Tushen dai da ka raina shine madafarka.
Kai, inna dai yau na ga alama faɗa kike ji da shi, ni dai bari in zo in gudu in bar garin nan, kin ga dare yayi.
To shikenan, tunda baka son faɗan. Yanzu dai Maimuna tana nan dai lafiya ko kana kula da ita yadda ya kamata?
A sosai kuwa, ai idan kika ga Maimunatu, inna, yanzu ba za ma ki gane ta ba, saboda ta sha ruwan birni, ta yi fresh da ita.
Tunda ka tauye ta ka hana ta aiki ba, to wallahi Kamis ka kiyaye kanka. Kar hakkin yarinyar nan fa ya kama ka. Ka san kai alƙawari kuma ka saba alƙawarin nan.
Ya na ga haka, ai ba su cika ba, saura 5,000.
Eh, ba su cika ba baffa. Ka duba halin da nake ciki. Wallahi baffa, gabaki ɗaya duniyar nan ta yi min zafi. Na rasa abin da yake damuna. Ɗan mashin ɗina ma ina karɓo shi daga wurin gyara. Wallahi tsayawar da ne zan ciro wannan ragowar kuɗin da ya rage mu, wanda ya fi ni so ya ɗauke baburin. Wallahi ko ganin baburin ban yi ba. Gashi duk abubuwa sun yi yawa. Kuma wallahi da niyata da na karɓo baburin nan ma in sai da shi in cika in biya kuɗin hayar gidan nan.
Kaga malam, wannan fa kai ta shafa ni. Ni dai magana da zan gaya ma ta ƙarshe shine gaskiyar magana, ka cika min 5,000 zan kuma dawo na gaya ma. Haba da Allah. Sai kai kuma.
Wai.
A'a ba ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san yadda muka yi da kai. Kai ne ka san yadda muka yi da kai. Lokaci ya riga ya ƙure. Masu gurin nan suna buƙatar kayan su. Idan babu kuɗi, kafin a ci mutuncin ka gara ka ba su kuɗi. Duk ɗagawar da za su yi maka sun maka. Amma ni ba zan iya cin mutuncin ka ba. Ya zo a fito da kai daga cikin gida. A ci mutuncin ka a watso maka da kayan, ni ban iya ba, ba zan iya ba. Amma idan su suka zo da kansu to fa ba zan iya cewa komai ba saboda ni ejen ɗinsu ne.
Ka fahimce ni.
In fahimci me? Me zan fahimta? Matsala kowa yana da ita, ita ta fito da ni daga gida ai. Ba dan matsala ba ba zan fito ba. Ba ni da wani abu da zan iya cewa. Da haka duk yanda za a yi a samu haƙƙinsu, in ba a samu ba yau ka san akwai damuwa. Abin da zan iya ce maka kenan.
Yanzu kuma wane ne?
Audu ne, yaron landlord ɗinmu. Ya zo a kan batun cikon kuɗin hayarsu. Sun ce in babu mu tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu idan muka tashi ina da mu koma?
Ina za mu koma kuwa?
Na gama faɗaɗa tunanina, ba solutions. Dole sai dai Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Mu koma inda muka fito.
To, ka yi tunani mai kyau. Dama saboda aikin ne muka zo nan. To yanzu tun da babu aikin, gwanda mu koma inda ba za mu tozarta ba.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu.
Amin.
Maimunatu.
Na Umma.
Wallahi tallahi Kamis ya ci amanan mu. Kuma ya zalunce mu, ya cuce ki. Wannan muguntar da ya miki ko kansa yawa. Tun da gashi nan ba a je ko ina ba ai. Allah yana nuna masa ishararsa. Kuma kada ya manta cewa duk abin da ya aikata miki sai Allah ya miki sakayya akai. Ya je ya kunshe ki a cikin gida, ashe rashin zuwan ki cikin gidan nan ba laifin kowa ba ne, laifinsa ne. Wallahi sai Allah ya saka miki, ya mai da ke baiwa.
To Umma, ba gashi yanzu na dawo kusa da ku ba. Shi kanshi Kamis ɗin kullum neman yafiya ta yake saboda aikin da ya hana ni in yanzu da shi nake ciyar da mu, nake mana komai a cikin gida.
Allah sai ya saka miki.
Wato malam, gaskiya haka bai kamata ba. Haɓa matan man. Yaushe za ki zo ki sa yarinya a gaba, ki dinga aibata mata mijinta kuma a gabanta? Wane ne, shin wane ne ya gaya miki cewa ana shiga tsakanin miji da mata ne? Ai tsakanin miji da mace sai Allah.
Malam, a gaskiya dole ne mu faɗi gaskiya. Kamis ya riga ya ci amanan mu, ya cuce mu, kuma ya zama dole mu faɗa masa gaskiya.
To menene amfanin a faɗa ɗin? Menene amfanin a faɗa ɗin? Lokacin da babata ta kunshe masifar da take damunta, ta haɗiye irin baƙin cikin da yake damunta a cikin gidanta. Wannan kunshewar da ta yi bata bayyana mutane sirrin mijinta ba, menene irin ta da shi yanzu a jikinta? Ke babata.
An baba.
Abin da nake so da ke, daga yanzu kar ki yarda ki sake tona asirin mijinki a gaban kowa ne. Kin ga wannan uwarki ce. Ni ubanki ne. To ko mu ba mu cancanci ki gaya mana abin da yake faruwa tsakaninki da mijinki ba, domin daga mijinki sai Allah. Irin wannan katobara da kasassaɓa da wasu mata suke yi na yaga sirrin mijinsu yake haifar musu da mummunar rayuwa har kan 'ya'yansu.
Insha Allahu baba, in Allah yadda zan yi kamar yadda ka ce.
Sai Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Wa alaikum salam.
San da dawa.
Yawwa, sannu mar'atu saliha.
Dama ɗazu ne in na ta yi shinkafa. Shi ne ni kuma na ce ka fi son tuwo, bari maka tuwo kafin ka dawo, shi sana ka maka yanzu da tsafi zafin shi.
Gaskiya ne, na fi son tuwo mai mar'atu saliha, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amma dai da fatan ba bashi kika ci kika yi ba.
Haba, ya za a yi in ci bashi?
To. Maimunatu, ban san da wane baki zan gode miki ba. Haƙiƙa ke mace ce ta gari. Na aikata kuskure da dama a rayuwata, amma kuskure mafi girma shine tauye miki haƙƙinki da na yi. Kuma kin yi kawaici, kin yi haƙuri da ni, kin kau da kai. Maimunatu, na yaudare ki da kalamaina, amma hakan bai sa kin gaji da aurena ba. Kuma babban abin da ya burge ni da ke shine duk da tilasta ki da na yi a kan ki sai da kekenki, ba ki siyar da shi ba. Ashe shi ne zai zama madogararmu.
Kamis, wai duk wannan abin nan ne, kunnuwa na wallahi har sun gaji da jin haƙurin da kake bani. Idan har yanzu kana kan jin cewa a ranka wai ka min laifi, to ka daina. Domin tuntuni ni kan na riga na yafe maka.
Maimunatu, ina ji a raina Anya zan samu irin aikin da na samu kuwa a baya?
Kada kai saurin sarewa, Kamis. Insha Allah za ka samu wanda ya fi shi. Mu dai mu ci gaba da addu'a.
Kin ga ikon Allah ko? Sana'ar da nake ta miki hassada a kanta, ashe ƙarshe ita za ta ciyar da mu. Kai, gaskiya Maimunatu, ba abin da zan ce miki sai dai in ta ƙara gode miki. Na gode, na gode, kin ji?
To ka dai ci abincin.
To, Maimunatu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Alhamis, gaskiyar magana, ɗana, dukkanin irin biyu-biyu ɗin da yake binka a rayuwarka, wanda ya cizguna rayuwarka, yana da sula, yana da alaƙa da abin da kai ka haifa wa kanka da kanka shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu uban da Ubangiji yake canja wa mutane sai abin da mutane suka canja wa kansu. A kamata dinu ta danu, a ko kamata kili ta kalu, irin ƙwaryar da ka aika to irin ta ce za ta dawo, ko mai ka aikata a rayuwarka. To amma ina fatan Allah Ubangiji ya sanya dukkanin abin da ya same ka, irin akasusuwa da ka samu a rayuwarka, ya zame maka kafara bisa abin da ka aikata na tsakaninka da matarka. Domin wani nau'i ka zo da shi na yaudara sabo. Wallahi da abin da ya same ka a wannan duniyar wanda haka, domin in ka tashi ranar gobe alkiyama a tutar mai yaudara za ka tashi. Tabbas a cikin addinin Musulunci akwai halaccin taimakekeniya tsakanin mace da mijinta da nassin Alkur'ani. To amma sai wasu matasanmu ko kuma wasu a cikinmu har magidantanmu sai suka ɗauki wannan aya suka yi mata mummunan fahimta. Sai mutum yake tattare rayuwarsa kwata-kwata, shi ba shi da wani buri a zuciyarsa, ba shi da wata himma a zuciyarsa wacce zai yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne, kuma kowa sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi. Mutum a cikin gidansa makiyayi ne, shi zai ciyar da iyalinsa, shi ne zai ɗauki nauyin iyalinsa, shi ne zai ba su wajen zama, komai shi ne nasu. Buri ko kuma himma da Allah Ubangiji ya ɗora maka a kanka, ka tsaya ka taimaki iyalinka, iya iyalinka kawai. Ya ishe mu misali masu ra'ayi irin wannan su tsaya su duba su gani. Mafiya yawa masu irin wannan ra'ayin da suka ajiye a cikin zuciyarsu Allah ya ba su wacce za ta tallafe su, to haka suke karewa a rayuwarsu, sai dai a tallafe su. Wani ma da zarar matar ta mutu shikenan ya shiga talauci har mutuwarsa. Wa'inda ku suka saka a cikin zuciyarsu su za su tallafi iyalinsu, Allah Ubangiji yana hore musu abinda za su tallafi iyalinsu da shi komai kankantarsa.